Walladhina hum
والذين هم للزكاة فاعلون.
Wato zaka same su lizzakati fa'ilun, kuma zaka same irin masu siffan nan muminai, wato siffofinsu zaka same su wato suna ba da zakka. Waɗansu malamai suka ce a zakka da ake magana a nan, wato zakka ce ana zakatun nafsi, wato tsarkake zuciya shine ake magana. Waɗansu malamai suka ce to in an faɗa, in an sa shi a zakkan ma sai menene? Ai duk dai za a yi shi da zakkan zuciya, wato da zakkan da za a tsarkake zuciya, da zakkan da za a tsarkake dukiya. Idan kana da dukiya, ka kasa dukiyan. In kana da miliyan 1, ka kasa shi gida 40. In kana da miliyan 2, ka kasa shi gida 40. In kana da miliyan 3, ka kasa shi gida 40. In kana da miliyan 4, ka kasa shi gida 40. In kana da miliyan 5, ka kasa shi gida 40. Miliyan 2 shine kuɗin da zaka bayar, wato 25 ne. In ka kasa shi, zaka ba da miliyan 2, zaka ba da 50,000. Miliyan 3 zaka ba da 75,000. Miliyan 4 zaka ba da 25 biyar ne za a dinga kasawa. Ina fata an gane. To haka nan za a kasanta wannan zakka. In mun zo kan zakka za mu feɗe shi da kyau da kyau. Allah ya muku albarka. Sai ya ce me?
والذين هم لفروجهم حافظون.
Wallazina hum, su mumine zaka same su, li furujihim, game da farjojinsu, hafizuna, wato suna tsare farjojinsu, inji Ubangiji. Sai kuma ya ce me?
إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين.
Su mumine zaka same su illa ala azwajihim, za su kare kawunansu, wato li furujihim, suna kare farjojinsu, hafizuna, wato suna karewa, ba za su yi ba. Yana jawo talauci, yana jawo kunci, yana jawo bakin ciki, kuma yana sa kwanan mutum ya zama gajere. Sannan kuma yana sa mutum kuma wato ya zama kullum a cikin broke yake, kullum a cikin babu kuɗi, kullum yin wato zina. Saboda haka zina ma idan ana yin ta, ko masu camfi ma sun ce ko a mota ne zaka ga mota yana yawan rikici. Haka kuma harkokin kuɗi, idan ana yawan zina, shi ma harkokin kuɗin yana daburcewa ya rikice. Allah ya sauka. Balle zina wacce waɗansu suna zina, matan aure suna yin zina. To zina, matan aure tana yin zina, bala'i zai zo mata, kuma zai ciwo zai fito mata ta inda ba ta tsammani. Ka ta ɗauka wasu ciwon wato sida, wato ciwon HIV. A'a, ba shi ba. Shi zinan yana haifar da wani ciwo ne wanda mutum bai sani ba, from nowhere zai fito. Kuma zina da matan aure, gara a yi maka ɗinki da ƙofa waya a kanka. Ka taɓa jikin matan aure da nufin jin daɗi, gara ka wato ka taɓa wuta. Ka zauna a jikin matan aure, gara ka zauna akan garwashin wuta. Mata zina da matan aure haɗari ne babba, yana kawo musiba a ƙasa, kuma yana kawo koma baya. Kuma akwai kisan da na taɓa kawowa, in matan aure tana zina, sai Allah ya sa ma mijinta, wato ba zargi ba, sai Allah ya sa ma mijinta wani irin, wato zai ji wani iri a cikin zuciyarsa. Saboda haka laifi ne babba, matan aure a kiyaye saboda duniya. Ana akwai zinan waya, akwai zinan wanda ake yi ido da ido, akwai zinan kallo, akwai zinan tafiya, akwai zina wanda ake yi wanda zinan tafiya shine ana tafiya a dinga nunawa, wato alamomi ne na zinan, a dinga a nuna shape, a gani kuma a kwaye don maza su gani. Wannan duka alamomin shi ne. Zinan kallo kuma da ido za a yi abubuwa a yi attracting din mutum, wannan duka haramun ne a addinin Musulunci. Kallo an yadda ki ma mai gidanki duk abin da zaki attracting din mai gida, ba a yadda ki yi ma wani namiji ba. Ki kallo irin na so ba a yadda ba, ba a yadda ki kallo irin na ƙauna ga wani ba, ba mijinki ba. Wannan haramun ne a addinin Musulunci. Addinin Musulunci ce idan kin yi aure, ba wanda kika sani a duniya sai mijinki. Mijinki a wurin shine wato shine ci da sha. Kamar yadda mahaifinki zai baki ci da sha, to mijinki ya karɓe ci da sha. Kamar yadda mahaifinki zai baki kula da lafiyanki, to mijinki ya karɓe, shine zai baki kula da lafiyanki, shine zai kula da lafiyanki. Kamar yadda mahaifinki zai baki ilimi, miji ya karɓe, shine zai baki ilimi. Kamar yadda mahaifinki zai tufatar da ke, to miji ya karɓe, shine zai tufatar da ke, ya tufatar da ke, ya shayar da ke. Kuma yadda mahaifinki zai ce daughter na, ya sa miki farin ciki, to haka mijinki zai sa miki farin ciki. Wannan shine dokoki na addinin Musulunci. A kiyaye waɗannan saboda shiga shoulder, wato afkawa cikin musiba. Allah ya sawaka.
Alladhina hum, su waɗannan wato illa ala azwajihim, sai waɗanda suka zama wato daga cikin azwajihim matansu, aw ma malakat, ko kuma waɗanda suka mallaki kuyangi waɗanda ake yi lokacin da lokacin bayi, aimanuhum, wanda suka bayi, fa innahum ghairu malumi, su kan ba abun zargi ba ne, ba za a zarge su ba don sun kwanta da bayinsu, ba a zargin su.